Ka da wurin.
Ba komai nan ma ya. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, nabina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Wa ba'd, assalamu alaikum. Gaskiya na yi farin ciki sosai. Daura na qawaid fiqhiyya, na ga kuma dukkaninsu yawanci ɗaliban ilimi ne suna zaune suna ɗaukar mulahazat. Wannan shine karatu na gaskiya, musamman ga ɗaliban ilimi. Duk wanda yana da ido a cikin karatu, wa'azi yana masa amfani, amma bai kai a ɗauki littafi a koya masa daga farko har zuwa ƙarshe, musamman kuma cikin littattafan ma abin da ya shafi qawaid fiqhiyya. Muna da ƙarancin saninsa gaskiya a ire-iren wannan yankin namu. Za ka samu ɗalibai sun je sun yi karatu a jami'a, sun ɗan samu miftah na usul fiqh da sauran abubuwa, amma qawaid fiqhiyya ilimi ne mai muhimmanci wanda zai ba wa ɗalibi wato fahimta da wayewa wajen istinbat ɗin ahkam a ƙarƙashin nusus. Ina ba da wasiya ga mutane su, bayan an karanta wannan, ya kamata ku nemi littattafai waɗanda suke da alaƙa da wannan. Daga cikinsu akwai qawaid fiqhiyya na Ahmad Zarqan. Yana da muhimmanci a ce ɗalibin ilimi ya mallake shi. Kuma akwai ɗansa Mustapha Ahmad Zarqan, yana da littafi a wannan ɓangaren, sunansa Madkhal fi Qawaid Fiqhiyya. Wato za ka samu wasu wajen ƙa'idodi 100 ba ɗaya ne aka yi sharhinsu, wanda zai ba ma wato ɗalibin ilimi wayewa da sanin wato istinbat ahkam a ƙarƙashin nusus. Kuma gaskiya a masira na ɗalibin ilimi, a ce bai taɓa karanta littattafai waɗanda suka shafi qawaid fiqhiyya ko abin nan qawaid kubra da kuma sauran qawaid da suke indiraji a ƙarƙashin waɗannan qawaid al-kubra guda biyar ɗin, akwai haɗari ga ɗalibin ilimi ya buɗe baki mai ba da fatawa. Ina fata an gane. Ina gani Sheikh Usaimin ya yi sharhi ma qawaid fiqhiyya al-kubra. Yana kyau a ce ɗaliban ilimi sun mallaki wa'annan, su ne makamai wajen wato samun mutum ya samu umke a cikin wannan ainihin wato ilimi din. Wannan shine iya wasiyar da zan ba ɗaliban ilimi. Kuma duk yadda za a yi, yadda aka fara, a yi ƙoƙari a malam ya ƙare musu littafi. Dan abin nan yadda aka fara, in ba a ƙare shi ba har yanzu da sauran rina aka ba. A yi ƙoƙari dai malam ka yi haƙuri.
Insha Allah.
Insha Allah a yi ƙoƙari, ko da lokacin baya isa, ko da dunkule musu za a yi. Bayawa a cikin gajeren lokaci, wannan miftah ne ake baku, wato mabudi ne ake baku, ku je ku ci gaba da bincikenku da kanku da kanku. Dan irin karatun da ake a nan, ni da inda nawa shawara ne ba a mabuɗe lasfika, saboda karatu ne wanda yake na khawas, bai shafi awam ba. Awam ba su ma fahimtar menene ake faɗa. Ina fata an gane. Kenan yana da kyau a ce an ƙare wannan littafin. Akwai littattafai waɗanda suke wannan fanni, yana da kyau ɗaliban ilimi su neme shi don su ƙara wa kansu sani. Allah ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya rufa mana asiri. Malam da ya zo ya fara wannan dauran, Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah ta'ala ya sanya wa zuriyarsa albarka. Allah ya ƙara wa iliminsa albarka. Yanda ya zo nan, kafin ya zo nan ya tsaya a Damagaram, ina gani ko da a social media ne na gani, an yi daura akan balaga ko abin da ya shafi ilmul badi' da sauransu. Allah ya saka mishi da alkhairi. Duk ɗalibin ilimin da baya da foundation a luga, bai san abin da ake a cikin sarfu ba, bai san abin da ake a cikin balaga ba, bai san abin da ake a cikin nahawu ba, yana da wuya mai ya fahimci wa'annan, musamman littattafai na usul fiqh. In baka da luga, ya zaka ka fahimta? Muna fata Allah ya taimaka, Allah ya rufa mana asiri. Yadda aka fara masira na ilimi, Allah ta'ala ya sanya mana albarka, ya nuna mana ƙarshen sa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.